الله يا الله يا من يعد الرمل في أرصاته فقد بذلك معجزات محمد. الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله. كرمكم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, Sakkwatawan Shehu. Eh, a Sakkwato dan gaskiya aka san ku, gaskiya ne. Sakkwatawan Shehu, amma wancan tafi ƙara. Eh, Sakkwatawan Shehu kuma Sakkwatawan Sidi Abdulkadir Aljilani radiyallahu anhu, Sakkwatawan Shehu Tijjani, Sakkwatawan Shehu Ibrahim, kankan Sakkwatawan Annabi Muhammad. Kowa ya ce alhamdulillah. Taro dai an gama, saboda na so a ce Sheikh Mustapha a dinga zai yi jawabi, ni kuma sai in yi fatiha da sati. Sai dai a ce haramun alaihi naru qalbun ada'ahu, wai zuciyar da ta bi shi. A'a, wannan irin rashin lissafi ne, wannan irin rashin lissafi ne. To abin da yake akwai, yan uwa, alhamdulillahi Sheikh Munir ya gabatar da jawabai masu kyau, wanda kusan jawabinsa shi ya canza mun lakcar da na zo zan yi gaba ɗaya. Saurarensa sai ya canza mun masarin abin da nake so in faɗa. Sannan Shehu Muhammad Nasir ya jijjiga zuciyarmu cikin manzon Allah. Sannan ga su Dr. Sheikh Muhammadu Habib, ga kuma Shehu Malam Idris Kankat, wanda zai zamanto mana miskul khitami, ga Sheikh Mustapha Adinga Alkusawi. A wanda ina neman a ara mana kunnuwa ƙwarai da gaske. Zan buɗe da irin abin da ya kwana suka buɗe. Mun taru a wannan guri ba don komai ba saboda harraka zukatan ƴan uwa akan Annabi. Ina so in fara magana da maganar da Sheikh Munir ya buɗe ɗazu, ni ma ina baran wannan abin da mu samu shiru dan Allah. Masu surutu, masu magana, dan manzo Allah muna buƙatar ku yi shiru, a samu nutsuwa, saboda kamar yadda Sheikh Munir ya faɗa ɗazu cewan saboda la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajaru lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din ko an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Babban illan ma idan kana surutu akan abin da ya shafi ana maganar manzo Allah, Allah ya ce da sabbai yake wanda su an gaya muku girman Sayyidina Abubakar, amma Allah ya ce an tahbata a'malukum, aikin kuma gaba ɗaya sai ya ɓaci, wa antum la tashkuruna, ba kuma san ya ɓaci ba. Sai an je lahira sai ku go matakin wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Allah ya tsare. Alhamdulillah, mu bamu da wani makasadi sai Annabi Muhammad. Ina za mu je? Annabi Muhammad. Ina muka fito? Annabi Muhammad. Mun miƙe Annabi Muhammadu, mun zauna Annabi Muhammadu, saboda shi ne abin da Allah yake nufi, sirrin da Allah yake nufi da bayi su dumfara gaba ɗaya Annabi Muhammadu ne. Ya khaira mayyan mamal afuna sahatahu sa'ayan wa fawqal mutunil ainuqir rusuli, ya man huwa al-ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa an-ni'matul uzma li mughtanimi.
Annabi ya khaira man dakatar da shi. Ya banni in karanta abuna. Wai Ibnu Taymiyya, kun san misali, ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, har ma mu zo Shehu Tijjani ya ce ayi tsaki, Shehu Abdulkadir ya ce ayi tsaki, Shehu Usmani ya ce ayi tsaki, duka. Amma kace Ibnu Taymiyya ya ce, to sai kowa ya kama tsuru tsuru da ido. To shi kansa Ibnu Taymiyya, ayar da Shehu Muhammad Nasir Dazi ya jawo mana cikin Suratul Fath, ko cewan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, wato inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. As-Sarimul Maslul, Ibnu Taymiyya da ya zo sai ya ce mana inna qiyamal midhati was sana'i alayhi wat ta'zimi wat tawqiri qiyamud dini kullihi wa suquda zalika suqudud dini kullihi. Ibnu Taymiyya ya ce a samu yaban Annabi, kambama Annabi, girmama Annabi, ɗaukaka lamarinsa, ya ce to shine addini zai tsaya. Suquda zalika, haka ya faɗi ba girmama Annabi, babu kambama lamarinsa, babu ɗaukaka alƙadarinsa, ya ce suqudud dini kullihi, addini gaba ɗaya ya faɗi. Kai ka ce addini gaba ɗaya kulluhu ta'zimu rasulillah. Sai yasa girman manzo Allah, ya uwa, yanda ake faɗa, ya kai wa abin da su mutane ba su gane ba. Akwai annabawan da Allah tabaraka ta'ala ya turo su annabawa ne kafin zuwan Annabi. Sannan kuma Annabi Muhammad ya yi mana tajdidi, ya ce duk wanda bai yi imani da su ɗaya daga cikin annabawan nan ba, shi ba mabiyina ba ne. La nufarriqu baina ahadin minhum to ko min rusuli. To amma abin da zai baku mamaki, da za ka zo wata ibada, wannan ibadan mukamin Annabi Muhammadu ne, ka ɗauko Annabi ɗan uwansa ka ajiye a gurin manzo Allah, sunan ibadan da kai wasan yara, ba ibada ba ne. Yau da za ka zo ka ce kana kiran sallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kaga kai daidai. Amma sai ka ce ashhadu anna Ibrahima rasulullah, ba kai ƙarya ba, Ibrahim rasulullah. Ko ka ce ashhadu anna Musa rasulullah, kai ƙarya ba kai ba, rasulullah. Ashhadu anna Isa rasulullah, ba kai ƙarya ba, daidai ne. Amma a gurin mukamin kiran sallan ba mukamin su ba ne. Kana cewa ashhadu anna Ibrahim rasulullah, da gangan sunanka arni a lokacin. Me yasa? Abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne, mukamin ne ba nashi ba kawai. Sayyidina Umaru da ya zo radiyallahu anhu, wata rana sai ya ɗauko, yana da aboki ba Yahudi, sai ya karɓo kofin Attaura, sai zo yana karantawa, yana karantawa, yana karantawa a gaban Annabi. Sahabbai sai suka ga manzo Allah yana ɓata rai haka, yana fushi, Annabi yana haka. Sai sahabbai suka taba Sayyidina Umaru, Annabi fa baya san abin da kake karanta nan. Sai ce ai ya Rasulullahi, na ga abin yayi kusan kama da namu, kuma na ga gashi gashi. Manzo Allah ya ce in zo muku da shari'an nan faratas, kaje kana bin Attaura, kana bin Injila. Ce bari in gaya maka, law kana Musa wa Isa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da Musan da Isan suna nan, sunan su ba annabawa ba, sunan su sahabbai, sai dai su bi ni. In ba su bi ni ba kuma su ma sun zama yan wuta. Girman Annabi ya shige yanda wasu suke tunani. Sai yasa a nan gurin kun sa akwai abin da malamai suke ce musu almurabidun, ko malaman tarihi. An ce almurabiduna a gari, su ne masu zama a suhurul Madina. In an ce nan cikin gari ne, to mutane su shigo suna ta dabdalan su, amma a waje akwai wasu jarumai da za su tsaya a kofan gari. Duk wani hari da za a kawo wa garin, su kuma suna nan sai su yi baƙe-baƙe su tare, saboda mutanen cikin gari su zauna lafiya. Wanda manzo Allah ya ce dare ɗaya na almurabidu wanda zai zauna don kare garin musulunci, manzo Allah ya ce wannan daren a hadisi ingantacce ya fi daren Lailatul Qadr. To waɗannan almurabidu na ɗin mu muna daga cikin su insha Allah. Abin da ya sa waɗannan malaman su gama yin karatun su, in sun gama mu kuma sai mu jami baƙe baƙe. Yanzu Sheikh Munir ya faɗa ma Sheikh Malam Idris Girgil ya faɗa, Sheikh Nasiru ya faɗa, ga Sheikh Mustapha Dinga zai zo ya faɗa. Ba a raba tsakanin Allah da Annabi. Wani yana nan yana kumfa yanda ka san Allah nan wani ne ya kawo masa, ba Annabi Muhammadu ba. Baka fasan Allah ba ta kowane fiska, baka da alaka da Allah, shi dai Allah ya san ka a mazaunin bawansa. Wanda ya nuna maka Allah ka san Allah, Annabi Muhammadu ne. In kuma akwai wani wanda yake da wata wasiɗa ko wata ƙofa da zai iya riskan wannan kofan ba ta kan manzo Allah ba, yayi magana ya nuna kansa. A ku kun san babu, su su ansa, ku bar su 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 ansa. To bari ku ji Ibn Taymiyyah a cikin Asarimul Maslul, ga maganar nan a saurare ta da kyau.
Domin mu tabbatar da wancan maganan, kar wani ya ɗauko wani abu ya ji ba a raba Allah da annabi. Asarimul Maslul, Ibnu Taymiyya da ya tashi ya yi shi akan mai zagin annabi a farko farko, duba shafi na 39, a irin na shamilan ka duba shafi na 40. Abinda Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin Alfaslul Khamis na biyar, yana magana akan hukuncin wanda ya taba annabi, sai yake magana don nuna girman annabi. Sai yayi wata magana, bari ku ji. Sai ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina, wal ladzina yuzuna al mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Da ya zo kan wannan ayan sai ya ce wa dilalatu min wujuhin. To wannan ayat tana da wasu fisko, wato mabambantan fahimtoci ta fiskoki da yawa. Abinda ayat take nunawa tana da fiskoki da yawa. Sai ya ce ahaduha, na farko, annahu qarana azahu bi azahu. Allah ya haɗa cutar da shi da cutar da manzo Allah, ya ce abu ɗaya ne. Ku ji da kyau. Kama qarana da'atahu bi da'atihi. Kaman yanda ya haɗa yi masa biyayya da ya yi wa manzon Allah biyayya, ya ce abu ɗaya ne. Ibnu Taymiyya sai ya ce faman azahu, wanda ya cutar da annabi, faqad azalla, haƙiƙa ya cutar da Allah. Yace wa qad jaa zalika mansusan an, wa haka ya zo cikin nassi daga Allah, daga manzon Allah. Yace wa man azalla, wanda ya cutar da Allah kuma, fa huwa kafirun halalud dami, ya zamanto kafiri, jininsa ya halatta. Sai ya ce yubayyinu zalika, abin da zai bayyana mana haka, annallaha ta'ala, ba ku ga Allah ba, ja'ala mahabbatallahi wa rasulihi, Allah ya mai da soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah. Yanzu za ku ji abin da su mutanen suke faɗa, sai su ce yanzu ma akwai wanda ya fi son annabi akan yanda yake son Allah. Dr. Jaki na garin ma haka yake faɗa. Ya ce wai akwai sufayen da sun fi son Allah, sun fi son manzon Allah akan Allah. Shi ya ɗauka son Allah daban, son manzon Allah daban. Bai gane ba. Ibnu Taymiyya shi ya gano karatun. Sai ya ce bari ku ji. Abin da ya ce, sai ya ce eh, ya gane karatun, bari ku ji. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake cewa. Yake cewa wa irda Allahi, Allah ya mai da yardar da Allah, wa rasulihi, da yardar da annabi, wa da'atan lahi, da bin Allah, wa rasulihi, da bin annabi, shay'an wahidan, abu ɗaya ne. Kun ji Ibnu Taymiyya? Sai ya ce bayan ya ce shay'an wahidan a nan gurin, bai tsaya a nan ba, sai ya ce faqad qala ta'ala, haƙiƙa Allah ya ce walin kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Ibnu Taymiyya ya ce to ga abin da Allah yake gaya mana. Idan ya kasance, inji Ibnu Taymiyya ya kawo wannan ayar, yake cewa Ubangiji ya ce idan iyayenku da 'ya'yanku ko 'yan uwanku ko matanku ko danginku ko dukiyoyin da kuka tsorirta ko kasuwanci da kuke wanda kuna tsoron rikicewanta ko masakinu tardaunaha ko gurare da kuka ganin kun yadda kun fi samun nutsuwa, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, su suka fi soyuwa akan Allah da manzon Allah. A nan Ibnu Taymiyya ya ce sai muka ciro cewan soyayyar Allah da soyayyar Annabi Muhammadu abu ɗaya ne. To duk ba nan karatun yake ba. Mu ci gaba da ku, bari ku ji me ya ce. Sai ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku ba Allah ku ba annabi, fi mawadi'in muta'addida, a gurare da yawa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Nan babban karatu ne. Wai ana cewa akwai yanda Shehu Munir da Shehu Nasir suka faɗa akwai majubai ko? To nan duk ba majubai ba ne, arifai ne. Ko baka gane ba, mun maka usuli. Ibn Taymiyya ya ce wallahu wa rasuluhu, Allah ya kawo ayan nan, ya ce Allah ya ce Allah da manzon Allah ahabba ilaikum su a wato a wallahu wa rasuluhu a menene a haƙu an yurduhu, su suka fi cancanta ku gamsar da shi. Interview. Allah da manzan Allah su suka fi cancanta ku gamsar da su ko ku gamsar da shi? Ku gamsar da su ko? To shi Allah sai ya ce ku gamsar da shi. Ibn Taymiyya ƙasa sai ya ce fa wahadad damira. Allah sai ya mai da pronoun ɗin Allah da annabi abu ɗaya. Ka arnantar da mu, shehul Islam yana gaba. Ka bar mu annabi ya ɗaukaka. Ya ka iya da mu. Wa qala aidan, ya ce kai Allah ma ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi.
Wanda suka yi maka mubaya'a, Allah suka yi wa mubaya'a, da suka gaisa da kai, hannunka nan ya Rasulullahi hannun Allah ne akan hannunsu. Eh, wannan ba a cikin Jawahirul Ma'ani take ba, ballanta na kalafto mana kaulasan. Aya ce wallahi. Eh, ko sahihiya ba a ce mata. An ji wannan? Ibnu Taymiyya ya ce gashi an ce yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasuli. A ƙasa bari ku ji wata magana da yayi, sai ya ce wa ja'ala shiqaqallahi wa rasulihi wa mahaddatallahi wa rasulihi wa azallahi wa rasulihi wa ma'asiyatallahi wa rasulihi shay'an wahidan. Abu ɗaya. Allah ya bai da bujirewa Allah da manzan Allah, da ɗaga kai wa Allah wa manzan Allah, da cutar da Allah da manzan Allah, da saba wa Allah da manzan Allah, shay'an wahidan, abu ɗaya ne. Kaman ka ce zaka kafurta shi, sai ya ce maka a'a, dawo, dawo, yana dawo da kai makarantar masoya annabi. Sai ya ce ka ji Allah ya ce zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu. An ji ayarsa ta ɗaya, ya ce ga Allah ya ce mana innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu alam ya'lamu annahu man yuhaddidillaha wa rasulahu wa man ya'si Allah wa rasulahu. Abu ɗaya ne, in ji Ibn Taymiyya. Ƙasa sai ya ce wa fi haza, a nan gurin cikin Shamila, kun san me suka yi? Sai suka je sai suka goge abin da Ibn Taymiyya din ya rubuta. Amma idan kana da Asarimul Maslul ka ɗauko, zaka ga title ya rubuta, sai ya ce haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani, da haƙƙin Allah da haƙƙin annabi mutalazimani, a haɗe suke masa rabuwa. Da haka za ku ga yau kowane baƙin munafiki in ya taso da sunan tauhidi, ya kamata mu bambance haƙƙin Allah, mu bambance haƙƙin annabi. To Ibnu Taymiyya ya ce mutalazimani, a haɗe suke, ba sa rabuwa. Sai ya ce wa fi haza, gashi ku ji, wa fi haza, a cikin bayanin da muka yi muku, wa gairihi, da wani wannan gurin, bayanin akwai cikakken bayani, litalazumil haqqaini, haƙƙin Allah da annabi suna haɗe, wa anna jata hurmatillahi, fuskar darajar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa rasulihi, da na manzon Allah, jatun wahida, abu ɗaya ne. Faman azallaha, wanda ya cutar, faman azar rasula, wanda ya cutar da annabi, faqad azallaha, ya cutar da Allah. Wa man ada'ahu, wanda ya bi annabi, faqad ada Allah, ya bi Allah. Li'annal ummata, ku ji nan da kyau da Allah, li'annal ummata, saboda wannan al'umma, la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim illa biwasitatir rasuli. Eh, al'umman nan gaba ɗaya ba ta da gadar da za ta iya riskan Allah sai ta kan annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ne silatul wasli bainal haqqi wal khalqi, gada da take ɗinke bayi da Allah, annabi Muhammadu. Ba a zuwa kan Allah sai ta kan manzo Allah. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kai ne kofan Allah, wanda zai shiga fada Allah ba ta kanka ba, ranan fada Allah ta kama barawo, duka mala'iku za su maka. Sai ka zo da makulli. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi, shine makulli ƙwaya ɗaya, wa khatimu sulki rusuli khatman muqaddama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bari ku ji, ya ce Ibnu Taymiyya ya ce laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu, duk halitta ba wani wanda yake da hanya zuwa ga Allah in ba annabi Muhammadu ba. Wala sababa siwahu, baka da wani dalilin da Allah zai saurare ka in ba manzo Allah ba. Yace bari ku ji wata magana, wannan maganar da a Jawahirul Ma'ani ta zo, Ibnu Taymiyya ya ce wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye annabi Muhammadu a gurbinsa. Wallahi ga ta rubuce Asarimul Maslul, wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye annabi Muhammadu a gurbinsa. Bari ku ji abin da ya faɗa ma bayan ya ce muqama nafsihi din, sai ya ce fi amrihi, in yayi umarni shi yayi, wa nahyihi, in ya hana shi ya hana. Sai ya ce wa ikhbarihi, in annabi ya ba da labari Allah ne ya bayar, wa bayanihi, in yayi bayani Allah ne yayi. Fala ya juzu, dan haka bai halatta ba, ga maganar Sheikh Munir, an yufarraqa bainallahi wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da annabi fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga wannan al'amura. Sai ya ce bari ku ji, dan ka gane annabi yake magana akai ba iri na da irin ka ba. Sai ya ce abu na biyu a ƙasa, sai ya ce annahu farraqa baina azallahi wa rasulihi wa baina azal mu'minina wal mu'minati. Allah ya raba tsakuna, san akwai shi.
Ko in ɗanɗana shi, haka ne na san akwai shi, ko kuma me in gan shi, haka ne ko in ji shi da kunne na. Na hanyoyi biyar ko? To hanyoyi biyar ɗin nan kaf ba sa gwada maka akwai Allah. Wa ya taɓa jin Allah akwai? Wa ya taɓa ganin sa in ba annabi ba? Wa ya taɓa ɗanɗana shi? Wa ya taɓa taɓa shi? Wa ya taɓa sheƙan shi? To ya kai ka san akwai shi? Kai kuma ta hanyoyi biyar ɗin nan kake riskan Allah. Hanyar da ka san akwai shi shine wani ne ya zo ya ce maka gani ni ne, na fi maka ranka, na fi maka alhawasul khams ɗin nan, ajiye su duk ka ƙaryata su ka riƙe ni, ka yadda akwai Allah. To ta yaya zan san shi? Sai ya ce maka ka ce la ilaha illallah, babu abun bauta sai Allah da baka san shi ba, baka san shi ba, baka ganin sa. Sai muka tambayi annabi ta yaya za mu yi mu san akwai shi? Sai ya ce mana Muhammadur Rasulullahi, ni kuma ni ne wakilinsa, dan aikensa. In ka bi ni ka bi shi, in ka so ni ka so shi. Haka yake lamarin Allah. Da haka ya kamata yan uwa a fahimta, in an zo ana maganar manzo Allah, kullum muna faɗa yan uwanmu matasa, wallahi tallahi babu wani abu sunansa tauhidi wanda zai ci karo da annabi, babu wannan abu, babu, wallahi babu, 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 babu. In ka ga tauhidi yana cin karo da annabi, to billahi lazi ba tauhidin gaskiya ba ne. A ce sai ka kaskanta annabi sannan a girmama maka Allah. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna faɗa muna jaddadawa, annabi Muhammadu ba Allah ba ne, annabi Muhammadu ba dan Allah ba ne, amma annabi Muhammadu cikin bayin Allah fa babu irinsa. Muhammadu Abdullahi ghairu bayin bihi basharun man rama zalika sabbihi fa wusifatun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-mustafa ghayra ainihi. Eh, shi kadai ne shi yake kama da kansa sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa al-Imam al-Busiri ya gaya mana cikin burdarsa ko da'amad da'athu nasara fi nabihim wa kum bima shi'ta madan fihi wa takimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuriba anhu nadiqun bi fami fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ba ma cewa annabi Allah irin yanda kiristoci suke cewa annabi Isa, ba ma cewa annabi dan Allah irin yanda kiristoci suke gaya wa annabi Isa, amma duk girma da ka sani, duk girma da ka sani ka raba wa annabi. Kai wajen faɗan girman ma sai ka yi taka tsantsan, akwai girman da annabi ya girme ta. Sai sa ake cewa zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. Yaban annabi ma in zaka yi kai taka tsantsan, ba komai zaka iya rarumowa ka yabo ka zo ka gaya wa annabi ba. Cikin abin da muke faɗa yan uwa, misali Shehu Muhammad Nasir ya kawo mana wani magana. Duk ƙadiyan nan da ake, za ku ga mutane sun taso suna maganan manzo Allah, amma sai ga mutum yana ta magana, a yanzu akwai bidiyon da ake hada, wai ka ga annabi, Allah ya sa mu ga annabi. To in ka gan shi me zai maka? Allah ya haramta ma ganin sa duniya da lahira. In ka gan shi me zai ma? Ranar lahira duk me lahira, duk lahira taron lahira me gaba ɗaya ake so a yi? Ganin sa fa kawai ake so a yi. Za hadisin Bukhari, za ka ga Annabi Adamu amma ganin ba zai maka amfani ba. Za ka ga annabi Nuhu, ganin ba zai maka amfani ba. Za ka ga Annabi Ibrahim, ganin ba zai maka amfani ba. Za ka ga Annabi Musa, ba zai maka amfani ba. Annabi Isa, duk ka gansu ba za su iya komai ba. Ƙarshe za su ce ga wanda in kun gan shi matsalar ta ƙare, izhabu ila Muhammadin. Shine ana zuwa kuma ana ganin sa din, matsalar daga nan sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Daga nan fa matsala ta ƙare. Matsala ta ƙare a lokacin ganin annabi Muhammadu so ɗaya. Wanda wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan uwa, wai ku duba a zamanin sayyidina Rasulullahi, manzo Allah in ya je zai yanka hadaya, za ku ga ga raƙuma, ga awaki, ga shanu suna miƙa wuya sun ga annabi. Kowane raƙumi yana son a ce shi manzo Allah zai soke. Wai yau a cikin al'umman manzo Allah wai sunan shi mutum yake cewa in ka gan shi me zai maka? Wai kai abin da aka ce ka bi shi, wai ku tsaya ce maka kai wai in ka ba annabi ka yi wa annabi me? Ka bi shi dama kanka ka bi ka yi wa. Ya ce kai sallah, kai ka ce waya, to in ka yi sallah ka ƙara annabi da me? Ka ƙi in ka isa, uwa ka za ka ci, ba ruwan Allah da kai. Ba haka ba ne? In ka yi zakka ko ka yi azumi, da me ka ƙara annabi? Ko ka ce ka tsaye da suna, da me ka ƙare shi? Amma shi ai alkhairin da ya kawo maka a haka bai kai kamata ka so shi ba. Sabon manzo Allah kun san me suke faɗa? Sai na sanu fa cewa yake law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Annabi ko babu wasu ayoyi ko ba mu'jizozi, ka kalli annabi kawai, Kallonsa yumbika bil khabari. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kafiran Makka lokacin da suka zo suna so su cutar da Annabi, ya tare da hannunsa suna kawo Annabi duka sai da suka sumar da Sayyidina Abubakar. Yana ce musu yanzu za ku kashe mutum saboda ya ce Allah ne ubangijinsa. Bayan ya farfado abin da ya fara tambayar su, ma fa'ala Rasulullah, ya halin manzon Allah yake. Kana ganin wannan a yanzu ya dogara da sallarsa ne da azuminsa zai faɗa haka? Da sai ya ce a'a ya kawo mana sallar shi kenan. Amma ya ce aka ce masa, ya ce kai babu wani abu da zan iya samun nutsuwa a kai face sai na ga manzo Allah. Ya kai wa yanda suke son manzo Allah, sayyidina Abubakar yana kwance yana rashin lafiya. Manzo Allah wata rana hali Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman zazzaɓi sai kama Annabi. Sayyidina Abubakar na zuwa aka ce manzo Allah yana zazzaɓi. Sayyidina Abubakar kawai sai kama makyarketa, sai kama zazzaɓi a lokacin. Sai da aka kai shi gida. Ana kai shi gida aka ƙara zuwa aka ce Annabi to sayyidina Abubakar fa an kwantar da shi ba lafiya saboda ya ga baka da lafiya. Manzo Allah sai ya ce ku tashi mu je mu ziyarce shi. Yana zuwa aka ziyarci sayyidina Abubakar, yana ganin Annabi, ka warke? Yace ni ma na warke. Eh, ya ce maridal habibu, lisanul hali, maridal habibu fazurtuhu famarittu hina ra'aituhu, masoyina yayi rashin lafiya da na ziyarce shi ina kallon sa ni ma yana kamu da rashin lafiya. Shufiyal habibu, masoyi sai ya warke, fazarani ya ziyarce ni, fa shufitu hina ra'aituhu, ina ganin sa sai na warke. Dan Allah wannan su ne za su ce in sun ga Annabi mai Annabi zai maka? Sai na Abubakar ne za a zo ana yawo da nono, wannan yana so ya sha, wannan yana so ya sha. Manzo Allah ya ce sha. Daga ƙarshe in ya zo wajen sai anin sayyidina Abubakar, in ya kalli manzo Allah sai ya ce wallahi ba zan iya sha ba Annabi kana buƙata, Annabi karɓa ka sha. Manzo Allah sai ya gwada mai mu'jiza, Annabi sai ya karɓi nonon, Annabi ya sha nonon, yana cikin sha yana cire bakinsa sai aka ji sayyidina Abubakar ya ce a ya koshi, Annabi ne ya sha shi ya koshi. Mutane suna jin me suke faɗa. In an ce Annabi, wai kana jin Annabi Muhammadu ba, kana jin me kalmar da take shiga kunnenka? Ya kamata yanzu abin da dan Allah, dan Allah in dai mai cewa in ka ga Annabi me zai maka, kana gani hadisin nan da shi hadisin Urwatu bin Mas'ud da Sagafi da shi Muhammad Nasir ya kawo, kana ganin da Allah dan izala in ya ga Annabi a zamanin manzo Allah, manzo Allah zai haka yayi kaki, ah, sai dan izala ya tare ya shafa a fiskansa. To in ka ci in dai ka shafa kakin Annabi to kai ka tabbatar ba irin ka ba ne. Amma ni yanzu da yake da ni da kai duk ɗaya ne, ko yawu na tsatta maka zan ci da Allah ya haƙuri ya haƙuri, zaka ce a bara a nemo tishu a guri. Saboda kai ma kakin ai kana da shi a bakinka. Ba haka ba ne? Haka ni ma ka tsatta. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cewa irin su kaki sahabbai, kuma in ka ce Annabi wai irin ka ne, me ye hikiman hadisan kyau da suka rawaito mana na manzo Allah? Hadisin Sayyidina Ali, hadisin Ummu Ma'badin, hadisin Sayyidina Hind ibn Abi Hala, hadisin al-Imam Hasan, hadisin al-Imam Husaini, hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin Sayyidina Anas, hadis duka waɗannan, hadisin Sayyidatuna Aisha na matan manzon Allah suna sifanta maka kan manzon Allah. Za su ce maka gashi nan in sun ga fiskan Annabi za su ce kaman fiskan sarabin wata ne, za ka ce kaman wata ne ɗan daren 14. Duk irin waɗannan abubuwan kyan da suke gaya maka na fiskan manzo Allah sun gaya maka ne don su ƙarshe su ce maka da mu da shi duk iri ɗaya ne. Kuma kaga wannan ba batun mu'jiza ake yi ba, ballan da zaka ce a mu'jiza ne, ana maganar mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana maganar sifarsa ce sallallahu alaihi wasallam na halitta. Da haka ya uwa, musamman yan uwanmu matasa, muna jaddada muku ku dinga auna komai da Annabi. Wallahi tallahi duk ibada ka in ba ganin girman Annabi wallahi kayi asara. Kai ka san Abdullahi bin Ubay bin Salul sallarsa ta fi taka garanti, saboda shi a bayan manzo Allah ya sallah, kankat Annabi ne mai sallah, ya tsaya akan gawansa yayi sallah. Ka samu wannan gatan? Amma ya tafi wuta saboda babu me ya rasa. Sai na Abdullahi bin Ubay bin Salul, wahaina sayyidina shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, abin da yake faɗa fa da aka ce masa kai ka ba Annabi mana, ka girmama Annabi, yana nan cikin tafsiri da sai malamai sun kawo abin da ya buɗi baki sai ya ce ayuridu Muhammadun an nattakhizahu hananan, Annabi yana son mu riƙe shi kamar yadda muke son Allah muke girmama Allah, shi ma haka za mu yi masa, in ba haka yake so ba me yake so? Ashe kun ga ya yarda da Allah, har yana sallah a bayan manzon Allah, har yayi sha'awar in ya mutu manzon Allah ya mai sallah. Kaga batun sallah dai an shige ta, ya yarda da ita, azumi ya yarda da ita, to me ya kai shi wuta? In dai ga sallan ga azumin, har yayi sallah a bayan manzon Allah, bai kai shi wuta? Kiyayyar Annabi a zuciyarsa da rashin ganin girman Annabi. Da haka yan uwa, abin da zan rufe da shi kafin in ba Sheikh Mustapha a dinga a babu Alwal za sa ba ku kuwa mu ai bari ku ji, Aisha Muhammad Nasir ya faɗa sarkin garinmu shine sarkin yaƙin sarkin musulmai. An gane? So mu ai mu sarkin yaƙin mu ne sarakunan yaƙin mutanen Sokoto. Wannan mun shigo ne saboda akwai babban taro da aka yi, Jarman Sokoto ya gayyace mu, su Sheikh Mustapha Dinga da Sheikh Munir suka ce a zo a yi wannan lakca ƙarƙashin kafila. Muna nan muna dawowa akwai Fatuhu Sokoto. Za mu zo wallahi. Za mu zo. To wani ma yayi abun nan, wani ma yayi rawa. Wani ma yayi rawa. Ai mai uwa a gindin murhu ba ya cin tuwon sabaniya. Garin Sokoto garin Shehu Usmani ne. Kuma Shehu Usmani na mu sarakunan yaƙin sa ne. Yana faɗa yana cewa halli masirun na waɗai bacin musari'an li azura qabril Hashimi Muhammadi lamma fashar rayyahu fi aknafiha wa takammasha al-hujjaj wa Muhammadin wudirtu an hamila ad-dumu'a muwabbilan shauqan ila hadha an-nabiy Muhammad. Haka ne. Wannan za mu zo za mu ɗebo turasin Shehu Usmanu mu baje ta duk wasu masu ƙaryan sunna, sai dai ka zaɓa ɗaya ko Shehu Usmanu ko ka bar mana garin mu. Insha Allah, insha Allah. Sayyidina Al-Walid bin Uqba yake faɗa, yake cewa wannan hadisin yake faɗa gashi ne, yake cewa lokacin da manzo Allah ya yi Fathu Makka, mutanen Makka sai suka dinga kawo yaran su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu addu'a yana shafa kansu. Sayyidina Musa Abu Musa al-Ash'ari yana cewa, ku ji wannan hadisin da kyau, da shi zan rufe. Yake cewa kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana na kasance a wajen manzo Allah, wa huwa nazirun bil Ji'rana, manzo Allah ya sauka a Ji'rana, guri ne baina Makkah wal Madinati, tsakanin Makka da Madina. Wa ma'ahu Bilalun, manzo Allah yana tare da Sayyidina Bilalu. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam arabiyun, sai wani balaraban kauye ya zo gurin manzo Allah. Fa qala, sai ya ce ala tunjizli ma wa'adtani, annabi ba za ka cika mun alkawarin da ka yanka mun ba? Faƙala lahu abshir, manzo Allah ya ce to ina maka albishir, alhamdulillah lokaci yayi. Faƙala sai balaraban ya ce, sai ya ce kad aksarta alayya min abshir, ka ta gaya min albishir albishir albishir, ya kamata ka cika mun alkawari. Faqbala ala Abi Musa, manzo Allah sai ya juya ya kalli Abi Musa wa Bilalin da Sayyidina Bilal, kai atil ghadbani, kamar manzo Allah ya fushi da abin da balaraban ƙauyen ya faɗa. Faƙala manzo Allah sai ya ce raddal bushra, kun ga wannan bawan Allah ya juyar da albishara da na yi masa. Faqbila antuma, to ku ku karɓa albishara. Ƙala sai suka ce ƙabilna, annabi mun karɓa. Summa da abi qadihin, annabi to gashi ku ji da kyau me cewa dan ku gane girman manzo Allah, a gane girman annabi yan uwa. Annabi da ya zo ya ce a kawo wani ɗan akushi ko ƙwarya, fihi ma'un, a cikin abin akwai akushin akwai ruwa. Faga sala ya daihi, abu na farko manzo Allah sai wanda Allah yan uwa masu surutu a saurara, a saurara na bayan nan. Faga sala ya daihi, manzo Allah sai ya wanke hannayensa guda biyu. Kuna ji da kyau? A cikin ruwan annabi sai ya tsoma hannunsa sai ya wanke. Wa wajahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke fiskansa, ya ɗibi ruwan ya wanke fiskansa, ruwan yana zuba a cikin ƙwaryar. Wa majjafi, annabi ya ɗibi ruwan kuma ya kurkura bakinsa, ya kurkure ya kurkure ya mayar ciki, sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala sai manzo Allah ya ce ishriba minhu, to ku ɗauki wannan ruwan ku sha. La ilaha illallah. Ya ce wa sahabbansa, ya wanke hannu, ya wanke fiska, ya kuskura baki, ya ce ku ɗauka ku sha, ku ɗauka ku sha. Da suka ɗauka, wa afriga, manzo Allah ya ce ku watsa ruwan ala wujuhi kuma wa nuhuri kuma, da fiskan ku da ƙirjin ku duk ku watsa ruwan akai. Wa abshira, shikenan abin da kuke so an ba ku, ku tafi. Fa aka zalqadaha, sai suka ɗauki wannan ƙwaryan, fa fa'ala, suka yi yanda annabi ya ce musu. Fanadat Ummu Salama, matan annabi sayyidatuna Ummu Salama tana cikin gidanta, ita ma sai ta kira su ta ce musu min wara'i sitiri, ta ce an afdula li ummikuma, ku rage wa mamanku, ku rage wa mamanku. Fa afdala laha, suka rage mata daga wannan ruwan da manzon Allah ya kuskura bakinsa, ya wanke idansa, ya wanke hannunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan Allah, dan Allah tambaya nan shine, idan yau kuna ganin mutanen nan da suke ganin manzon Allah ba sa son taimakonsa, dan girman Allah annabi zai kurkura baki su sha? Annabi Muhammad zai wanke idansa da hannunsa su sha?
To kun ga yadda sahabbai suke mu'amalantar manzan Allah. Bawalin Sayyiduna Rasulullahi, Sayyidatuna Baraka, kowa ya sani, zuwa ta yi kawai ta ga abu a ƙwarya, ta ɗauki bawalin a cikin dare, ta tashi tana jin kishi, ashe annabi ne ya bawali a cikin ƙwarya ta shanye. Bata ma iya gane bawali ba ne saboda bai ɗauke da alamun bawali. Da safe manzo Allah ya ce a ɗiba a zubar. Ta ce me wannan? Ai wani abu ne a ƙwarya. Ta ce na ɗauka ruwa ne na shanye. Manzo Allah ya ce kin sha? Shikenan, dalilin wannan bawalin shikenan kuma aka ce mata ita da ciwon ciki har abada, kyautan aljanna. Ƴan uwa, ba wai bawalin manzo Allah ba, hadisin Muslim, hadisin Muslim, hadisin Muslim. Abu Huraira, annabi ya ɗauki takalminsa kafa ɗaya ya bashi haka. Ba wai ina kwatanta takalmina da nan annabi ba ne, hasha wa kalla, ina muku misali. Wannan takalmin na manzo Allah annabi ya ɗauka ya ba Abu Huraira, ya ce ka tafi da takalmin nan, wanda duk ya gan takalmin nan ya yadda da Allah ɗaya ne, ka ce ya zama aljanna, aljanna. Takalmin annabi, takalmin annabi. To ina hankalin mu zai zo wasu mutane su zo suna kafarta iyayen annabi, kuma ana gaya muku wani abu da sunan tauhidi. Tauhidin kuma in ka je sai ka ga ba tauhidin Allah da annabi ba ne, tauhidi ne ba irin na musulunci ba, tauhidi ne na masu, wallahi wani sa'in gwanda masu hoton gumaka. Sai ka gana ce maka Allah yana zaune akan kujera tana kikiu kikiu kikiu. Me haka? Ko ka ji an ce maka Allah tabaraka wa ta'ala yana sakowa daga sama fu, yana tashi sama fu, Allah in ya ga dama yana miƙewa, in ya ga dama yana zama. Ko ka ji an ce maka Allah yana nauyi akan al'arshi, in yayi nauyi har mala'iku su dinga tangal tangal, su ce maka nauyin nan da al'arshi yayi inna ma yahsulu bi zatir rahmani, saboda Allah yana kai ne, yana cikin littafin Ibn Taymiyyah ba. To wannan tauhidin ne suke kira. Sai kaga an a maka wani abu sai su ce maka wai su ba su mai da Allah mutum ba, sai su ce maka a yana dariya, ga haƙwara, yana zuwa, yana miƙewa, yana da hannaye, yana da ƙwanji, yana da ƙafafuwa, yana da kwiɗi, yana gudu, sai kuma ya ce maka ba mutum ba. To me wannan? Ha, tajsimi da Allah, kar ku biye waɗannan mutanen, ku riƙe annabi, a riƙe annabi. Allah ya sa mu dace. Yan uwa, da Allah kowa ya tsaya a yanda yake. Yanzu Shehu Mustapha a dinga insha Allah tabaraka ta'ala shine zai mana miskul khitami bi iznillahi tabaraka ta'ala. Muna da wani haɗuwa na gaba insha Allah an qaribi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dace da mu, Allah ya sa mu yani Allah ya kara mana imani. Wa sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alwa alhamdulillah, zaki kenan muka saurara. Tabbas zaki ya kai zaki. Jama'a, Allahu akbar, Allahu akbar. Muhammad Shehu yana cewa arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid misala. Allahu akbar. Kuma jawabi na gaba shine jawabi Imam Mustapha Adinga, wanda shine bisu kitab. Da yake akwai sha'irai wanda zaman nan ba na sha'irai ba ne, muna neman afuwa. A za mu gabatar da Imam Mustapha Adinga. Kafin mu gabatar da shi, akwai zai da Isa Babi zai yi muna baiti ɗaya zuwa biyu, sai a gabatar da malam. Afuwa.
Ma'asuma na kina gani, ma'asuma, eh, ma'asuma na kuna gani.
Na kuna gani.
Zuciyata ta karye a tan sadda na yi muku kyautar rayuwa. Ni in ƙyale na sani, kuma in yi shiru ban damuwa. Wallahi da gaske na sallama muku komai ƙofar saduwa. A kira ni na daɗa magiya. Wallahi da ku na yi ganuwa masuwa.
Kuna gani.
An ce a cikin ku ana bata a zamanto babu da kuwa. Ni na san babu ni tuntuni, na zo to a san ku da ƙonuwa. Wasu na kallo na gani dai, wani wawa na shiga ɗimuwa. Da za su ji tab a cikin abin da nake ji, zai musu tsartuwa. Ya fa'iza ga wani saurayi da jini a jikinsa kamar ruwa, amma ya manta abin ƙawa, sutura da gida da abin hawa.
Ya zaɓi ya so ku ya ambace ku cikin numfashin rayuwa. Ku yi marluɗufi ƙofar abu mar shigo ya ga ƙaruwa. Sannu mujaddidi mai hana magudi, mai kyamar kuɗi. Shehu na Sokoto shi nika ambato, ni kama na fito, ku ku tarkato, ku yi masa jinjina, limamin muna, jagoran muna, abun farin muna, sannu majingina, shehu makarkaɗa, tilas in faɗa shehu ya hana barbaɗa. Baban Bello na masoyan raguna, mai abudu na gwanduna, mai shehu Atikuna, jikan Husaini na waiwa gagarai, Yunfa da yattarai, yau kun babu rai, gar na kakin ƙwarai, kai ka faɗa sarai, karamomi garai, shi izini garai, ya kuma ba da rai ga addini nai sarai. Ba a gaba da kai, yanzu ka katsi kai, ina jiji da kai, ina fari da kai, kwaso ka na kai, kwaki ka na sakai, waye yau babu kai, na wani ban da kai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, baituka kenan muka saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan malamai, zakakurai, matasan faida, a hurrasu ɗariƙati Tijaniya wal Qadiriyya, to hurrasu tasawuf, hurrasu tasawufi shikenan, a kullum bismihi wa ainihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato lalle wuri yayi wuri, wuri cike yake da manya-manyan wato zaratan malamai sufaye, Tijjanawa da Ƙadirawa. Malamai guda uku sun yi mana jawabai cikin jawabai na musamman, tare da wanda ya fara gabatarwa a Dr. Muhammadu Habib, a Professor Abubakar Yagawal, a Saidina Gelgel, wanda shi ma ya karɓe shi cikin gabatarwa, a Sayyidi Mustapha Almaliki Attijani Alkadiri, a shi ma ya ɗan karɓe shi wajen gabatarwa, da sauran maluma wanda ba zan ma iya tuna sunayensu ba, wasu dattijai, wasu ba su ƙarasa dattijai ba amma sun gama tashi irin mu, wasu kuma matasa yanzu suke tashi irin su Sheikh Abdul Fatah, da kuma wanda shi yana bainana wa bainahum shine Sheikh Nasiru Ado Musa. Shi ba dattijo irin mu ba, kuma shi ba matashi irin su Malam Abdul Fatah ba, yana baina zalika sabila. Amma dai Sheikh Munir na san shi yana ajin su Malam Abdul Fatah. Ya baka shekara ta kadai? Ok, to ya iso mu kenan.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Wallahi wannan jawaban sun wadatar da ni gabarin cewa wani abu a wannan majalisi mai tarin albarka. Amma dai abin da nake so ku sani, a nan Sakwataci Haka ne? Birnin wane? Birnin Shehu. Ba wai shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, ko Shehu Dan Fodiyo mutum ya ce daidai yake da kowa, to ya kamata ranar ya sha dukan tsiya. Saboda mene? Saboda ƙarya yayi a addini. Saboda ai addinin musulunci ma bai daidaita tsakanin kai da Shehu Usmanu ba. Kaga in ka zo mimbari da sunan wa'azi ka ce da kai da Shehu Usmanu duk ɗaya ne, bai kamata Sokotawa su ƙyale ka ba. Haka ne? Ballantana shugaban halitta, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ji kan malaminmu Dr. Hadi, yana yawan faɗa a wajen majalis na maulidai, yakan ce shi mutum ya ce annabi mutum kamar kowa, ya ce maganganu ne guda biyu, ɗaya ƙarya ɗaya gaskiya. Annabi mutum ne gaskiya ne, kamar kowa ƙarya ne. Har yakan ce in banda ƙarya mafi girma a bayan ƙasa ita ce ƙarya cewa Allah yana da ɗa, ko Allah biyu ne, ko Allah uku ne, ina ce ita ce ƙarya mafi girma. Takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Limadha ya rab? Yace an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Yace to in banda wannan ƙaryar da take next din wannan ita ce cewa annabi mutum kamar kowa. Ƙaryar da take bi mata kenan. Ƙaryar da ke bi mata kenan. To waccan wannan ƙaryar da aka yi ta yaɗawa shekara 25, shekara 30 baya tun muna matasa, annabi mutum kamar kowa, annabi mutum kamar kowa. To wannan ne yanzu aka ɗauko shi aka sawo shi cikin karatu ake implementing ɗinsa. Shi yasa waɗanda suka yi wancan gidadawan suka wuce, sai na yanzu suke ganin su ci gaba da maimaitawa a lafazi ba zai karɓu ba. Saboda haka to bari su ci gaba da ɗaukan duk abin da yake bambanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waninsa, bari su ɗauka su kace-kace da wannan abin. Wannan ne kar ka raba ɗayan biyu. Wannan abin nasu ajanda ne, ajanda ne. An fahimta? Shekara 20 baya karatunsu kullum annabi mutum kamar kowa. To sun ga an kasa karɓa, wannan karatun ya kasa karɓuwa. To yanzu bari a zo a cikin karatuttuka a fara ɗaukan khususiyarsa. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle basharu ne. Qul inna ma ana basharun mithlukum. Yanzu ne Sheikh ya karanta mana ko Sheikh Nasir Ado Musa. To amma ta ina bambancin yake shine yuha ilayya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam basharu ne, amma a bashariyarsa babu bashariyarsa wadda ba ta tare da khususiyya, babu ita. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi taha sammahu. Babu wata bashariyarsa da ba ta tare da khususiyya Annabi Muhammad. Sun sani, mun sani, kowa ya sani. Shi yasa to bari su fara ɗaukan bashariyar tasa. In suka ɗau bashariyar sai su haƙƙaƙa bashariyar, sai su ɓata khususiyar. Kuma ba zai yiwuwa ko ba zai taɓa yiwuwa ba. Haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko ka ƙi ko ka so ko ka yadda ko baka yadda ba, ba irin haihuwar ni da kai da malaminka da kowanka bace. Ko kowane mutum ana haifar shi a hannun wata dattijuwa idan a gida aka haife shi, wata dattijuwa ingozuma, ni suna wadda aka haife ni a hannun Taladi Ungozuma. Kai ma na san ko dai wata Ladi Ungozuma ko wata makamanciyarta. Idan a asibiti ne kuwa to dama hannu Ungozi ne ko Cinyere ko Blessing, wata dai mai sikakken mai yankakken siket, a hannunta aka haife ka, ko ka sani ko baka sani ba. Ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an haife shi a hannun waɗansu mata masu daraja na duniya da na lahira. Ka tambayi Shaffa mahaifiyan Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ka tambayi mahaifiyarsa ta gaya maka. Ina ce da ita ce mafi girman wadda za ta yi bayanin ya ta haife shi.
To aje a tambaye ta. Kaga wannan haihuwansa bashariya ne, ya aka haife shi khususiya ne. Haka ne? Tambayi wadda ta shayar da shi, Sayyida Halima bintu Zu'aiba as-Sadiya, wadda ya fi daɗewa a hannunta wajen shayarwa. Mata da yawa sun shayar da shi, amma wadda ya fi daɗewa a hannunta har bayan ta yaye shi ya ƙara shekara 2 hannunta, Sayyida Halima bintu Zu'aiba as-Sadiya a can Banu Sa'ad a Ta'if. Tambaye ta ya ya zauna hannunta daidai da yaron da take shayarwa, za ta ce maka ba haka ba ne. Saboda haka ita a wurinta annabi mutum kamar kowa. Wannan wani karatu ne da ranar za ta fara jin shi a bakin dan izala. Ranar take fara jin shi kuma za ta yi matukan mamaki. Muhammadun da na shayar ko kuma wani daban? In dai wanda na shayar ne to ba haka ba ne. Har mahaifiyarsa sai da ta zaunar da ita ta ce ki mun bayanin me kika gani dan ɗana ba irin kowa ba ne. To kaga idan sun ta faɗa a baya ba a gane ba, shine yanzu suke ƙoƙarin sanya wannan cikin karatu. Kowane abu sai su ɗauko, idan aka hayaniya fu abin ya wuce, an gobe jibi gata sai su sake ɗauko wani a hankali a hankali. Saboda haka wallahi akwai babban ƙalubale a gaban al'ummar musulmi matuƙar izala tana nan. Akwai babban ƙalubale. Ƙalubalen ba a kanmu ba ne, mu alhamdulillah mun sha. Ƙalubalen yana kan 'ya'yanmu da jikokinmu da jahilai da 'yan boko. Saboda haka ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Azu nake faɗa a gidan Sheikh Kabiru Jodi cewan kana nan kana tunanin ai ni dan ɗariƙa ne, dan wazifa ne, na fita wazifa ko na fita ya sunan wurin Kadiriya ne, Amfasu, ka fita Amfasu, Sunna TV tana gidanka, ana lalata maka imanin ɗa, ana lalata maka imanin matarka a ɗaki a Sunna TV ko Alwisal. Saboda ka ku anfusakum wa ahlikum naran. Kuma wannan tauhidin da suke ta ihu, kamar yadda Sheikh Abdul Fatah ya shiga da shi yanzu, tauhidin nan fa da ake ta ihu fa bai da marabi da tauhidin Trinity. Ko yana da bambanci aka muka Allah? Bai da bambanci, shi ma uku ne, shi ma uku ne. Allah nawa ne? A'a, kana neman abu ɗaya, an zo an kama uku, an ce maka ai ya kasu kaso uku ne. Tauhidin da ma anzalallahu bihi min sultan, ba wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya taɓa musuluntawa ya ce mai sai ka san al-asma was sifat wa menene gudan ne? Uluhiyya, rububiyya, asma was sifat. Sai ka san su ne sannan ka zama musulmi. Ko kana faɗar wannan a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunanka musulmi. Da wani musulmi zai taɓe ka daga faɗar wannan baka taɓa kowace ibada ba, to wannan musulmin sai wato sai dai Allah ya ƙwace shi, ya ƙwace wannan musulmin. Ba ya faru ba ko ga Usama bin Zaid da ya kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah. Saboda haka ba a taɓa sanin wani abu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zamanin sahabbai, wa'annan qurunus salasa din, ba a taɓa sanin wani abu sunan shi tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat ba. So wannan tauhidin ma da ake ta muku ihun ana karewa, ba wani abu ake karewa ba, ana kare ra'ayi da fahimtar su dan Abdul Wahhab ne. Na faɗa kwanan a wani majalisi na kan ce wai ita wannan sunnan da ake nuna mutane da hannu ana cewa suna wane yana yaƙi da sunna, wane yana yaƙi da sunna, sai ka tabe sunnar wacce? Sunnar wacce? Idan sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce, to wallahi sufaye su ne hurrasu sunna, sufaye su ne haƙiƙanin ahlus sunna. Ah, ba haka shehu ya faɗa ba? Ko ya ce malamai kashi biyu ne, Shehu Usmanu ko Shehu Usmanu ne ko Shehu Abdullahi Gwandu ya ce akwai ulama sunnati ahlul dhikri ansarur rahman, akwai ulama usu'i ahlul gaflati ansarur shaitan, kishiyoyin su kenan. Wannan ma'auni ne shehu ya baka wanda da kanka zaka auna. Yace malamai kashi biyu ne, akwai ulama sunnati, alamar su ta farko kenan, ahlul dhikri alamar su ta biyu kenan, ansarur rahman alamar su ta uku. Kishiyoyinsu maimakon ulama sunna wa'annan kuma ulama usu'i, maimakon waɗannan ahlul zikiri waɗannan ahlul gaflati. Shi yasa ba sa lazimi da wazifa. Na taɓa sallah a wani masallaci a Abuja kamar shekara 15 haka misali, tun ban koma Abuja ba.
An tsere ni raka'a ɗaya, tarawihi ne na zo na samu, na yi sallar isha, na zo in yi tarawihi, na ji karatu ya burge ni, irin wannan karatun wanda layi jawizul hanajira. Na zo da na zo irin an tsere ni raka'a ɗaya, sai na tashi in ciko ɗaya. Wallahi wannan raka'a ɗayan kan na ciko ta, kowa ya watse. Waɗansu samari guda biyu sun zo kaina suna tsaye. Ina cewa assalamu alaikum, sai aka ce mallam wannan jiran ku za kullum masallaci. Saboda me? Saboda ba a zikiri a masallacin. Shi kuma masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin Muslim dan me ake gina shi ko? Inna ma bunyatul masajidu lidhikri was salati wa qira'atil qur'ani. In masallaci ya wofinta daga ɗaya daga wannan ukun, ba masallacin ahlus sunna ba ne. Saboda haka in an ce wani yana yaƙi da sunna, sai ka tambaya wacce sunnar? Sunnar Annabi Muhammadu ko sunnar Muhammadu dan Abdul Wahab? Ko idan sunnar Muhammad dan Abdul Wahab ce, to wannan sunnar tsine mata ma muke, kuma mu da ita mun fara yaƙi kenan har lumfashin mu ya ƙare. Da muna musu mujamala ko shekara 10 kenan cur muna wa mutanen nan mujamala, amma wallahi mun daina. Idan mutum ba zai ji kunyar Annabi, me yasa zaka ji kunyar shi? Idan mutum baya kunyar Allah, me yasa kai zaka ji kunyar shi? Idan mutum baya ganin girman Annabi, me yasa zaka ga girman shi? Idan mutum ba zai ɗaga wa darajojin Annabi ba, zan ce ya ɗaga wa Annabi kafa ba, darajojin Annabi kafa ba, ta yaya zaka ɗaga wa ɗan iska kafa? Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi tallahi, ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu san menene manhaji na magabata. Yau in mutum ya zo ya ce maka wannan abin da ake kai na ganin girman Annabi na sufanci da sauransu bata ne, abin da yake so fa ya ce maka Shehu Usman batacce ne. Kaga ko za a yi wannan a Jos da Kaduna, bai kamata a yi a Sokoto ba. Ai ana yi a Sokoton, ya kuke yi? Sun fi ku masallatai, sun fi ku marakizu, sun fi ku midiya, sun fi ku, sun fi ku, sun fi ku, sun fi ku. Ko? Saboda haka kowanmu gaba ɗayanmu, dukanmu gaba ɗaya, kowa yana da kalan gudumawar da zai iya badawa ta kare janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka abun ba a baki ba ne kawai mai ta surutu. Waɗannan in muka tsaya da surutu suna aiki, za su mamaye waɗanda Allah maɗaukakin sarki bai rubuta musu rabo ba. Saboda haka wajibi mu tashi mu yi aiki da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bar mana, tabi'ai suka bar mana, shine ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu nan aka karanta mana cewa Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce ma shine addini. In aka rasa shi addini ya faɗi, shine ganin girman Annabi. Ubangiji subhanahu wata'ala bai ɗaga wa kowanne mutum ƙafa, bai ɗaga wa kowa ƙafa. Za mutum zai ta shirka shekara da shekaru, ran da ya zo ya ce ya tuba, Allah ya ce shikenan, ruwa ta sha. Amma rana ɗaya in mutum ya kuskure a janabin manzala sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba a ƙyale shi, ba a ƙyale shi. Shi yasa kun yi abubuwa guda biyu wanda ko ba komai kun bar tarihi. Kun kashe Dibora, kun kashe mahauci, kun bar tarihi. Na tabbata tsinannen mai tsamin bakin nan da yake Kano da a Sokoto ne. Ai kuma bari gaya muku gaskiya, bari gaya muku gaskiya, wato kar cika bakin su ya baku tsoro. Ko gobe wani malami, komai girman shi, komai yawan followers ɗinsa a Sokoto, ya hau mumbari ya taɓa darajar Annabi, wallahi tallahi, wannan ba wai Sokoto ba, kowane gari ma haka ne. Saboda haka ko ku ko shi, kuma ku ne insha Allah. Kowane ne, kar su ba ku tsoro, kar ku ɗauka suna da wani yawa, ƙarya ne. Saboda haka a kai shi kawai, a tura shi gidan tarihi sai mun zo. Ko irin yanda Khalid dan Walid yayi ko? Khalid bin Walid shekara ta 8 bayan hijira, shekaran da ya musulunta. Yana tafi a Madina, akwai wani Bayahuda ya san shi. Shi Bayahuda mutumin Madina ne. To dama ya samu labarin an ce Khalid ya musulunta. Kawai sai ya ga Khalid na tafiya akan doki. Sai ya tsaye da Khalid. Sai ya ce, Ibn Walid, na ji an ce kai ma ka bi tawagan mutumin nan. Subhanallah. Sai ya ce, kai, wa kake nufi kenan?
Sai Yahudan ya dangana wannan kalma ta cewa mutumin na sai dangana da annabi. Ya ce annabi yake nufi. Kawai Khalid sai ya ga to ai wannan bai kamata ya ci gaba da rayuwa a duniyar da Allah ya ta dan annabi ba. Kawai sai ya sare mishi kai. Mutane aka yi ce a'a kai kai ya kai kaza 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 kaza, sai ya ce a ku kai ƙara nan. A haɗa a kotu. Shi kenan aka kai ƙaran shi wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ta Khalid, an ce ka kashe wani mutum, ya ce ya Rasulullahi ce ya maka wai kaza. Shikenan daga wannan abin da Khalid ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya ban magana. Shikenan wai ma'ana abin da kai yayi daidai. Ko kamar na mutumin da ya kashe hadimarsa ko wani makaho, hadimarsa da ke mai hidima, ya ce shi bai taɓa sanin wani ɗan adam wanda zai iya mai hidimar da wannan mata ke mashi ba da girmamawa da komai. Ya ce to amma matsalar shi da ita ba ta son annabi. Kamar yadda shak kana yawan faɗa, wallahi maganan ka gaskiya ne tun daga nan har Saudi Arabia. Mutanen nan ko an yadda ko ba yadda suna da matsala da annabi Muhammad. Wallahi suna da matsala da annabi. Shi mutum damuwar shi kawai ka ce annabi, kawai shi kenan kawai ka ɓata mai rai. Kuma abubuwan da suke yi ɗin nan kwanan nan, na faɗa kwanaki a majalisi, abubuwan da suke yi kwanan nan ba fa suna yi dan karatu ba ne, ma'ana ba karatu ba ne ya koro ake zuwa a yi, suna yi ne dan menene za su yi su ɓata wa masu cewa suna son annabi ɗin nan rai, sufaye da 'yan ɗariƙa. Saboda haka to bari a duba, da ana zagin shehunansu, ana kafirta su, ana kaza, ana ganin suna shanyewa, suna tahammul. Bari a taɓa inda nan ne mafi makura, bari darajojin annabin ma a fara ɗauka ana. Shi ne fa suna yi don su ɓata ma 'yan ɗariƙa ne. Kai ɗan ɗariƙa ai sai maka gode wa Allah. Ko? Sai ka gode ma Allah. Idan ba wahabiye zai ɓata maka rai ya rasa da abin da zai ɓata maka rai sai da annabi. To ai kai sai ka gode Allah. Ko? Wannan mutum sahabi kawai wata nan cikin dare suna hira da ita wannan hali mata shi makaho fa. Kawai ta taba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ba zai iya jurewa ba. Sai da ya bari ta yi bacci, ya shafa ya shafa ya ga ta yi bacci, kawai sai ya ɗau fulo sai ya danne ta. Ya zauna. Tun tana turmutsutsu sai da ya ga ta daina lumfashi ya ce alhamdulillah. Na yi jihadi, na kashe Debora. Shikenan da gari ya waye gagawa nan ba a san waye kashe ta ba, ya ki cewa shi ya kashe ta. Aka taru sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan wani an yi kisa. Jiya an sami yan ta'adda sun haura sun yi kisan kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi mu ji taya abin ya faru. Da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji an ce gidanka an yi kisan kai, sai ya ce ni ne na yi. A me ya faru? Sai ya ce Rasulullahi hadiman nan tawa in nace ba ta min hidima na ci amananta. Tana min kaza, tana min kaza, amma Rasulullahi tana da damuwa da kai. Shi yasa ba ta ɗaga ƙafa cikin sukar ka, shi yasa na ga kawai aika ta lahira ba ta da amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai daidai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka lallai al'ummar musulmi muna da ƙalubale. Idan waɗannan karatukan muka bari suka ci gaba da yaɗuwa suna shiga kunnuwanmu, tun da muna jin abin da girma har mu zo muna maida shi wani abin sake tattaunawa da abin wani abin da zai baka mamaki. Shi wannan la'anannen tsinannen na Kano da ya wannan abin, ana cikin abin an yi wani taro a Kaduna da suke kiran shi taron haɗin kai. Sun ƙwace haɗin kansu Malam Munir, sun yi hijacking saboda sun ga abin ya nuna. Su dama mai da ɗan wani naka ne. Ya zo wurin taron mutane ababen tausayi suna bin sa, ya sa face mask dan kar a gane. Ya sa glass, ya sa face mask, haka ya shigo cikin taron. Amma mutane suka gane shi suna bi suna rabuwa da shi, suna selfie, suna ɗaukan hoto da shi. Tsinanne la'ananne makiyin Annabi Muhammad. Wallahi tallahi sai da kaɗan ya rage ban yi kwalla ba. Saboda tausayin waɗannan mutanen, wai wannan mutumin da takobi ya kamata ka sa wa ɗan iska arne, wai kuma yanzu shi kake rabawa kana selfie da shi kana ɗaukan hoto da shi. Wani irin lalata imanin mutane aka yi? Wallahi ku kashe shi. Wallahi ku kashe shi. Na? Ai akar mukalla ba za ka sassauta wanda bai sassauta wa darajojin annabi ba. Allah ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. A lallai yadda Sheikh Abdul Fatah ya faɗa ne, lallai na ga alama fatuhu Sakkwato ta kusato. Dadal qurbu minka ya Rasulullah. Akwai maulidi gobe, na san Malam Mustafa Al-Maliki zai sanar, kuma wa'annan zaratan malamai sun yi a sama musu tiket ɗin tafiya gobe. Na san yadda ne na shiga na fita na lalata tafiyar gobe.
Saboda haka gobe akwai maulidi kuma dukkan su sai sun halarta. In mutum ya ce ba haka ba, ya je kotu ko kuma ya hau mota ya tafi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
A ni zan yi ta'aliki. Salamu alaikum. A jama'a, na san dai an gama ko ba gama ba, kuma gaba ɗaya abu ɗaya ake magana, shine Annabi Muhammad, tare da kare darajojin manzon Allah da duk abin da muke da iko. Amma al'ummar musulmi, babban makaminmu yanzu, a zamanin sahabbai, idan an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, takobi suke zarewa. Mu yanzu in an taɓa manzon Allah, babban takobinmu shine hujja. Mu karanta aya, mu karanta hadisi. Ku tsaya ku ji, ya ita mutuwa kashi biyu ce. Ku tsaya ku ji da Allah. A jira, a jira. Ai ita mutuwa kashi biyu ce. Kashewa, dan ka kashe mutum da takobi bai kai ka kashe shi da hujja ba. Dalili, akwai wani a ƙasar nan, ba zan faɗi suna ba, akwai wani a ƙasar nan kashe shi aka yi da bindiga, malami ne, amma yana tabbatar muku wannan kisan da aka yi mar yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗaga darajar shi a bayan shi. Amma da da hujja aka kashe shi, ba mu san wanda ya kashe shi ba, kuma gwamnati ma bata sani ba. An san wannan, ba mu sani ba, gwamnati ma bata sani ba, dan har yau bata ce ga wanda suka kashe shi ba. Amma dai kun san wa nake magana. Yana sallah a Kano aka harbe shi. Wannan kisan da aka mar, idan ka faɗi darajar shi yanzu a duniya da amsuwar da ya samu da yadda ya suna da yadda matasa suka yi ɗu malam wane malam wane, saboda 80% na farin jinin shi wannan bindiga ce. An kashe shi yana sallah ranar Juma'a. Saboda haka kisa da makami ko ba shi ba ne mataki. A nuna wa duniya makiyin manzon Allah arne ne. Da haka duk wanda yake son ya bi shi, sai dai in yana so ya fita ya bar wa manzon Allah addinin shi. A ba yadda za a yi Annabi Muhammadu ya zo maka da addini kuma ka ce wai yanzu ka gano wani abu a cikin addinin wanda shi kuma ƙarshen tauhidin ka rage darajar manzon Allah. Wannan ne rashin hankali ne. To wai tunda annabin mai addinin ba daraja wurin ka, ka bar masa addinin shi mana, ka je ka nemi addinin wani, tunda addinan nan dai suna da yawa. In ma ka rasa yau sai ka yi sabo. Ɗazun da ake ba mu labarin wani ko ɗazu da yamma ne ko wanda ya yi Yahudanci, ya yi menene, daga ƙarshe yanzu ya zo ya yi sabo, ya yi sabon addinin shi a can wajen Amerika. An ce ya zo Sokoton nan ya yi sabon addini. Saboda idan addinin manzo Allah bai maka ba, ka fita mana ka sake wani. Mu ka bar mu da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka al'ummar musulmi, kulasar zance guda ɗaya wanda babu na biyu, wallahi wallahi, duk addinin da aka zare manzon Allah a cikin shi, wannan zare da dukkan ma'ana, ai babu ma shi, babu shi. Saboda haka mu alhamdulillah mun yarda soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita ce addini. Ƙarshe, tun ɗazu na so in magana akan wani hadisi da Sheikh Abdul Fatih ya kawo ɗazu, hadisin nan da Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, wanda manzo Allah ya bashi takalmi, ya ce fita da takalmin nan, duk wanda ka gamu da shi kai masa bishara da aljanna matuƙar ya yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To yau ga Annabi Muhammad ya ba da takalmi, duk da Sheikh Abdul Fatih bai ƙara shi hadisin ba. Lokacin da ya fita yana zagayawa da shi, sai na Umar ya haɗu da shi, sai ya ga Abu Hurairah na ce manzo Allah ne bani takalmin da ya ce in zagaya da shi, duk wanda na haɗu da shi in masa bushara da aljanna. Sai na Umar ya tunkuɗe shi, ya ce tunkuɗe shi ya faɗi. Sai ya koma wurin Annabi, shi Abu Hurairah ya ce na fita ina albishir ɗin da ka faɗa mun ya Rasulullah, Amma Umar ya tunkuɗe ni har sai da na faɗi kan duwawuna. Manzo Allah ya ce a kira Umar, Umar ya zo. Sai ce me kai wa Abu Hurairah? Ce haɗuwa ne da shi, ya ce wai ka bashi takalmi, wai ya zagaya a gari, wai duk wanda ya ga takalmin nan ya zama ɗan aljanna. Sai ce haka ne man Abu Umar, ni na sanya shi. Sai ce ya Rasulullah, abun dai ko haka yake kar a faɗa wa mutane, a ƙyale su dan kasu je su yi ittikali. Idan kun ji Shehu radiyallahu anhu, ina nufin Shehu Ibrahim, ya zo yana cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi. Ka sani ko shine wancan takalmin, walaiti akunu al-yawma turbata na alihi. Ka sani ko shine wancan? Wato dai ana so a faɗa maka alaƙar takalmin wannan da in an gan shi za a shiga aljanna matsayin bishara. Me darajar takalmin? Sunan shi takalmin Annabi Muhammad. Shehu Ibrahim sunan shi masoyin Annabi Muhammad. Haza bizaka. Wa in kana abin da Sayyidina Umar ɗin nan ya faɗa cewa kuma kar ka ce to ai ni na taɓa ganin Shehu ko na ga wanda ya ga Shehu, kai ma ka je ka yi cikali, kar ka yi. Daman duk inda ka ji zamanar waliyi tana tafiya ne tsakanin fuka-fuki guda biyu. Fuffuke na farko shine kar ka samu amnu min makrillah. Shehu Tijjani ce komai ka samu na bushara da zamana, in dai ka ji kai yanzu shikenan ka tsira, ba yadda Allah zai da kai, ka zama dan aljanna, to ka rasa wannan busharar. Na biyu shine kanuti, kar ka yadda kuma ka ce ai wannan abun wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba, ta ya zai yiwu, shi ma ka rasa. Da haka mu zama mutane masu ansar bisharori da zamanoni daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi manzan Allah, kun ji da kyau, wai kun san babban dalilin aiko shi ma saboda ya tseratar da al'umma daga azaba. Manzan Allah bai zo don wani ya halaka ba. Daman wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Duk wanda kaga ya shiga wuta, wallahi shi ya kai kanshi. Manzan Allah ne ya faɗa, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Ni tunda na zo in ji Annabi Muhammadu, kowa ma na aljanna ne. Wanda duk ka je leka leka aljanna baka gan shi ba, ce ba daga ni ba ne, shine yake zuwa da kanshi, shi yake zuwa aljanna. Dan haka aljanna ita ce abin da manzon Allah ya zo ya raba. Wallahi dukkan mu insha Allah yan aljanna ne. Saboda kar ma tsaya na toni biye biye ko mun ga takalmin nan na wajen manzon Allah na Abu Hurairah ko ba mu gani, mu duk yan aljanna ne. Sunan mu masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu yi ittikali akan haka ba, amma ba za mu ji a zuciyar mu cewa mu ba yan aljanna ba, saboda gidan nan dai guda biyu ne. In ma an ce ma dan aljanna baka yadda ba, to sai kuma ka tafi ɗayan gidan. Allah ya sauke ka lafiya, mu dai mun yi can. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A taliki kenan na Malam Imam Munir da ya akan jawabai Imam Mustapha Adinga. Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗan uwa, a nan za mu kai ƙarshen wannan zamar, wanda muna roƙon Allah ta'ala shi ƙara haɗa fuskokin da alkhairi. Allah ya wa a natsu dan Allah, dan Allah a natsu, a natsu dan Allah, dan Allah a yi ladabi uwa. Ina khalifa ya addu'a.
Ai gano ayi.